Babu tsangwama, babu zagi, babu habaici ga waɗannan baitocin nawa.
X-Prime on the mix.
Madalla.
Babu tsangwama, babu zagi, babu habaici ga waɗannan.
Daga cikin manyan manufofin wannan cibiya shine na farko, faɗakar da al'umma akan illolin da ke tattare da shaye-shaye. Haka ma daga cikin manufofin wannan cibiya akwai gabatar da bincike akan wannan matsala domin ba da shawara ga hukumomin da wannan aiki ya rataya a kansu. Haka ma akwai tsarin fitowa da wasu tsare-tsare a makarantunmu na sakandare, firamare, domin tabbatar da yara manyan gobe ba su shigo cikin wannan matsala. To, akwai hanyoyi da yawa da muke bi domin isar da wannan saƙo ga al'umma. Na farko, akwai shirya tarurruka domin mu gayyato masana wannan layi su faɗakar da al'umma akan haɗarin da a tattare da shaye-shaye ga ainihin mai sha da kuma al'umma. Waɗannan tarurruka ana yin su ne a cikin manyan ɗakuna na manyan makarantunmu ko kuma waɗanda aka tanada domin ba su a haya a yi amfani da su. Wasu lokuta kuma ana iya yin irin waɗannan tarurruka a wuraren da al'umma ke haɗuwa, irin kasuwanni da sauran dai wurare. Haka ma daga cikin hanyoyin da muke bi shine akwai littattafan da muka wallafa kuma aka buga. Ana duk lokacin da muka samu damar buga waɗannan littattafan ko kuma aka samu wani mai hali da ya ɗauki nauyin ya buga su, ko kuma hukuma gwamnati ta saya ta jiha ko ta tarayya, waɗannan littattafan aka raba su ga al'umma, su ma saƙon zai isa ga mutane. Haka ma akwai jarida wadda da Turanci aka ce ma newsletter, ita ma muna wallafa ta tare da tanadar bayanai masu muhimmanci a cikinta, wanda ya ƙunshi ainihin labarin ita wannan cibiya da labarin da ya shafi waɗannan matsalolin da suke faruwa a cikin jiha da kuma ƙasa. Haka ma akwai sashen da aka keɓe ma likitocin da za su yi bayani kan matsalolin da ke addabar al'umma. Mukan gayyaci kuma akwai ɓangaren da muka keɓe ma malaman addini inda za a yi interview da su, su yi bayani illolin shaye-shaye da yadda addini ya yi hani da su. Duk dai wannan jarida ta ƙunshi waɗannan abubuwa. Manufa dai a isar da saƙo ga al'umma su fahimci haɗarin da a cikin shaye-shaye ga mai sha da kuma yadda wannan matsalar ka fuskantar ka kawo barazana ga al'umma. To, wannan ne bayani. Na farko, mun shekaru da dama muna shirya tarurruka, muna shiga makarantun ne, inda muka taimakawa wurin a kafa ƙungiya ta ɗalibai, wadda ita ma wannan aikin nata shine shirya kiran masana a cikin makaranta tare da wa hukuma bayani su ba da dama domin wannan ƙungiyar ta ɗalibai ita ma ta shirya taro a cikin makaranta a wa ɗalibai bayani. Muna zuwa, amma amfanin yin ƙungiya a cikin makaranta don waɗannan ɗaliban su ma su ɗauki wannan nauyi akai-akai, su gayyato masana tare da neman umarni ga hukuma makaranta a zo a yi musu bayani. Haka ma daga cikin ayyukan da muka yi, kamar ni ɗazu mun tanadi waɗannan littattafai da duk jarida da abubuwan da muka yi bayani. Haka ma muna tattaunawa da kuma ba da dama ga 'yan jaridu kamar da muke bayani yanzu. Kusan zan ce wata 2 ko 3 da suka wuce mun samu halartar 'yan jaridu Gidan rediyo, talabijin da yawa sun zo domin su ma su ba da tasu gudunmawa. Suna yin programs da sun ka shafi wannan matsalar. Suna zuwa mu yi interview da su, mu yi bayanai gwargwadon abin da muke yi, su haɗa su wa al'umma bayani. Haka ma gidan rediyo da ke nan Sokoto da yawan su, su Vision FM, su Garkuwa, su Caliphate, su Alu TV da sauransu da duk. To, daga cikin nasarori dai, mutane da dama ba a Sokoto ɗaya ba da sauran jihohi sun san da zaman mu, sun san aikin da muke. Ashe wannan nasara ce. Mutanen da shekaru da suka wuce fiye da 20, wa'azin da muka yi, don za a ce wa'azi ne, faɗakarwa wa'azi ne. Jama'a da yawa sun ja sun yi amfani da shi. Shi kaga wannan shi samun nasara ne. Haka ma littattafan da muka buga sun shiga hannun mutane. Ban mancewa akwai an kira ni daga Katsina. Mai bayani na bayani ya ce littafi Samari a Guji Shaye-Shaye ya shigo hannu ne, sai ya ga lamba, shi ne ya bugo ya jiya ni ne shugaban ciwon, na ce ni ne ko ni ne mai littafi. Muka tattauna, ya ce to shi ma yana son su kawo irin wannan ƙungiya a garinsu, mu ba da shawara gwargwadon hali. So wannan kuma waɗanda abubuwa da Allah ya kawo mana ci gaban kimiyya da fasaha, harkokin Facebook, harkokin rediyo, gidan talabijin, ga su nan, haɗa kai da ku na taimakawa matuƙa domin bayani zai kai inda baki ɗai nan haka wanga bayani na kai da shan magani ba bisa ƙa'ida ba. Matsalar ta zama ruwan dare game duniya. Wannan matsala, duniyar mu ta yau tana fuskantar barazana daga matsalar miyagun shaye-shaye da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Saboda haka mutane su kula, babu wani amfani sannan babu cin nasara ga wanda ya fantsama cikin matsalar shaye-shaye. Babu wani matashi wanda tsufa ne zai yi kyau idan ya ɓata rayuwa ce ta ƙuriciya a wajen shaye-shaye. Haka ma ba wani dattijo zai yi mutunci ga iyali ne ko shiyarsu ko garinsu matuƙar yana shaye-shaye. Sannan kowa ya gani matsala ce wadda yake ta haƙiƙa ne, babu son rai ciki, babu ra'ayi, babu batun wata ƙabila, wannan ƙabila ko wannan addini, abin da a bayyane ne. Kuma ba harka ce ta siyasa ba. Kowa ya san matsalar ga ta nan, samari na sha, mata na sha, tsofaffi na sha ma. Amma to, mu ji tsoron Allah, kowa ya san cewa yin aikin alheri shi an mahita, domin ba mai tabbata duniya, ba mai tabbata yana yaro, dole ka tsufa, ba mai tabbata mai lahiya, dole kai rashin lahiya, dole ka tsufa. So saboda haka in muka fahimci wannan, za ka tarar da matsalolin za su rage. Sannan kuma kowa ya sani kowace rai jingina ce ga abin da ta aikata a matsayin mu na musulmi. A bayan wannan, wannan matsalar sai an haɗa kai, ba ta mutum guda ba ce, NDLEA ɗaya ba ta iya yi. Idan aka duba yawansu, jiha, ka tarar da jiha mai mutum kila miliyan 6, ma'aikatan NDLEA ba su wuce guda 100 ba. Dole akwai buƙatar a ƙara musu ma'aikata, a ƙara musu kayan aiki, domin suna aiki mai hatsari. Saboda haka jama'a, kowa ya shigo cikin wannan matsala, uwaye su yi nasu aiki, malaman boko su yi nasu, malaman addini su ƙara taimakawa, wa'azi masallatai da sauran wurare, tarurrukan da aka ɗaura aure, zanen suna, a yi magana, na Juma'a liman ya yi huɗuba. Duk dai kowa ya sai abin nan, ya sa hannu domin ganin an ciwo kan wannan matsala, an raba samari da wannan matsala wadda ka iya halaka musu rayuwa.